Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Mai sauraro, barkamu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Akalla sojojin Kamaru 20 ne mayaƙan Boko Haram suka kashe yayin wani hari da suka kai musu kan iyakar ƙasar da Najeriya. Jami'an kai agaji a Sudan sun zargi 'yan tawayen RSF da ƙwace kayan abinci da suke rabawa al'umma. Hakanan za ku ji cewar Amurka ta fara rage takunkuman da ta sanya wa Rasha bayan da Moscow da amince da yarjejeniyar fitar da kayan abinci ta tekun Black Sea. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Mayakan Boko Haram sun kai wani hari Wulgo da ke iyakar Najeriya, inda suka kashe sojojin Kamaru akalla 20 da wasu guda biyu 'yan Najeriya. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Rahotanni sun ce mayaƙan sun ɓadda kama ne inda suka yi shiga burtu irin ta Fulani makiyaya da kuma 'yan kasuwa domin cin kasuwar garin, inda daga bisani suka kai wa sansanin sojojin hari. Wani shaidar gani da ido ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewar da misalin ƙarfe 1 na dare suka kaddamar da harin akan sojojin, inda aka kwashe kusan sa'o'i 2 ana ɗauki ba daɗi kafin su ƙone sansanin su da kuma kwashe wasu makamai. Wata majiya ta shaida wa AFP cewar sojojin Kamar 20 suka rasa rayukansu a wurin, yayin da aka kwashe su zuwa gida. Kamfanin dillancin labaran ya ce daga cikin makaman da mayaƙan suka kama akwai bindigogi kirar Rasha da kuma makaman kakkaɓo jirgin sama. Wani mazaunin yankin, Muhammad Sani Umar, ya ce ya ga gawarwaki 13 na sojojin Kamaru a cikin mota lokacin da ake kan hanyar kai su gida, yayin da sansanin su ya zama toka sakamakon kona tantunansu da kuma motoci. Tun bayan rasa matsuguni a dajin Sambisa, mayaƙan Boko Haram sun koma kusa da tafkin Chadi da kuma garuruwa irin su Wulgo da Waza da Gwoza da Fulka a tsaunin Mandara.
Hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ta ce ba a cika ƙa'idojin da kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada ba na tsarin kiran yadda ake ƙoƙarin yi wa Sanata Natasha da ke wakiltar yankin Kogi ta Tsakiya a zauren majalisar dattawar ƙasar. INEC ta bayyana hakan ne bayan da aka fara nazari kan ƙorafe-ƙorafen da aka gabatar mata na yankar ƙauna a kan Sanata Natasha, wanda a kwanakin baya ta zargi shugaban majalisar dattawan Najeriya Godswill Akpabio da cin zarafinta ta hanyar neman yin lalata da ita. Mazauna garin Epe da ke yankin Tungan Maji a ƙaramar hukumar Gwagwalada da ke babban birnin Najeriya Abuja sun koka kan matakin da rundunar sojin Najeriya ta ɗauka na yin amfani da ƙarfi wurin rusa wasu gidaje tare da tilasta musu tashi daga inda suka gada kaka da kakanni. Wakilinmu daga Abuja, Ismail Karatu Abdullahi, na ɗauke da cigaban labarin.
Gidaje da dama ne dai rusau na sojojin ya shafa a Epe. Alhaji Ibrahim Joji, wanda ke daga cikin waɗanda aka rusa wa gidajen, ya ce ba su san inda za su je ba domin nan ne suka taso suka ga iyaye da kakanninsu.
Kakanninmu daga nan aka yashe su. Ni yanzu nan da shekara 70. A yanzu na wannan dalili soja sun zo sun ce wannan kasa nasu ne. Sun zo kamar sun zo yaki ne da bindigogi da mota na tanki na ruwa duka sun fite dari.
Shi kuwa Malam Yunusa Ibrahim ya ce sun shiga tashin hankali da ba su taɓa shiga ba domin ranar da aka ba su na tashi bata kai ba aka farwa gidajensu.
Rana ɗaya ne suka zo da yamma gari ya waye ko date ne sun ba da shi 28. Kagan 28 bai kai ba. Shekaran jiya ne suka yi muna abu. Kagan bai kai ba ai.
Tuni dai sojojin suka baiwa mazauna sauran ƙauyukan da ke kusa da Epe umarnin tashi nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Abinda wani mazauni, Yahuza Yusufa, ya ce dole ne su tashi domin sun ga abin da ya faru da maƙotansu.
Halin dai da muke ciki ne yanzu na ba yadda za mu yi, tun dai ba mu iya maganin abin, kuma sun sa tabbacin cewa kwana 28 ga wannan watan da muke ciki insha Allah za su zo kanmu, dan sun ce muna ko mu cire kayan mu ko mu cire ba, in sun zo za su yi.
Na yi ƙoƙarin ji daga shugaban ƙaramar hukumar na Gwagwalada kan faruwar wannan lamari, amma hakan ya ci tura. Sai dai cikin wata sanarwa da ya fitar, shugaban ƙaramar hukumar Abubakar Jibrin Giri ya yi Allah wadai da wannan mataki da rundunar sojin ta ɗauka, inda ya kira hakan da take haƙƙin mutanen garin. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
A yau Laraba ne gwamnatin sojin Jamhuriyar Nijar za ta fara aiwatar da shawarwarin da babban taron tattauna makomar ƙasar da aka kammala a watan da ya gabata ya bayar. Daga cikin shawarwarin da taron ya gabatar akwai buƙatar sojoji su ci gaba da mulkin ƙasar nan da wasu shekaru 5 masu zuwa kafin mai da shi hannun farar hula.